Najeriya muna nan, amma ina so in faɗa mai girma Sanata Ahmad Bola Tinubu da mai girma mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima. Mai girma Kashim Shettima, wallahi haƙƙinmu ina kanka na arewa. Dole ka tashi ka yi ƙoƙarin da muka san za ka iya. Akwai abin da ba za ka iya ba, mun sani. Amma mutanenka suna cikin wani wali. Na rantse maka da Allah yanzu, na rantse maka da Allah, na rantse maka da Allah so uku, mutane mutuwa suke da yunwa yanzu a arewa.
A ƙarƙashin gwamnatin.
Billahi azimu, a ƙarƙashin gwamnatinmu mutane mutuwa suke yi saboda yunwa. Ina tabbatar maka, billahi azimu, a ƙauye da birni wallahi mutuwa ake yi. Don haka Ahmad Bola Tinubu, mai girma shugaban ƙasa, da Kashim Shettima, ku ɗauki matakin farfaɗo da mutane. Yunwa tana kashe talakawa a arewa. Sannan ga ba zaman lafiya, ga yunwa, ga masifar sauro, ga masifar menene, masifa ta yawa talakawa yawa, kuma su suka zaɓe mu. Don haka muna gaya muku gaskiya, ba ma son talakawa su bijirewa jama'iyyar mu ta APC. Don haka ku duk inda za ku yi, talakawan arewa, yunwa tana kashe talakawan arewa. Yunwa tana kashe talakawan arewa. Idan kuma ka je magani a asibiti babu. Don haka ina tabbatarwa da shugabanninmu, idan kunne ya ji jiki ya tsira. Ba ma so talakawa su bijire muku, saboda idan suka bijire muku, ba ku da ma'aikatan da za su iya control ɗin talakawa. Talakawa suna mutuwa a arewa, talakawa suna cikin masifa a arewa. Jama'iyyata ta APC, dole ki ɗau mataki da talakawa da suka zaɓe mu, suka ce sun yarda da Muslim Muslim ticket. Idan ba so kuke nan gaba su ringa cewa ba ruwansu da Muslim Muslim ticket ba, ku ban mu da wahala, tunda mu muke tallaku, kuna gidan gwamnati ko kuma kuna cikin tsaro, mu ko muna cikin mu shiga nan, mu shiga nan, mu shiga rami, mu shiga kwazazzabo, mu shiga tudu, mu shiga kekuwa, mu shiga rafi, duk muna nemo muku watan magoya baya domin su yarda da mu, saboda mu 'ya'yan talakawa ne, ba za mu cutar da su ba, ba za mu yaudare su ba. Amma ina tabbatar wa shugabanni, idan ba ku ɗau mataki ba, mutane suna mutuwa, talakawa da yunwa. Wannan shine maganar da nake so in gaya al'umma.
A madadin Alhaji Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group, gatan Funakaye, da kuma waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, Abbas Salisu Soron Ɗinki ke mana fatan alkhairi da fatan za a ci gaba da kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Sai Allah ya kai mu mako na gaba a cikin wani sabon shiri makamancin wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.